Tafsirin aya ta 101 zuwa 103, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: walamma ja'ahum rasulun min indillah musaddiqun lima ma'ahum nabadha fariqun min alladhina utul kitaba kitaballahi wara'a zuhurihim ka'annahum la ya'lamun wattaba'u ma tatlu ash-shayatin ala mulki Sulaiman, har zuwa kan aya ta 103, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: walau annahum amanu wattaqaw lamathubatun min indillahi khair law kanu ya'lamun. Waɗannan ayoyin sun tabbatar mana da wato abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba da labari game da Yahudawa a sa'ad da suka aje littattafan Allah, suka bar imani da annabawa, sai suka koma bibiyar sihiri da tsafi da bokanci da dabo da abubuwan da ya shafi wato rufa'ido da sauransu. Sai suka koma suna bibiyar sihiri da tsafi, suna bin abin da shaidanu suka riƙa ba da labari game da mulkin Annabi Sulaimana, cewa wai Annabi Sulaimana bai samu ƙarfin mulki ba, bai isa ga ƙarfin iko ba sai ta hanyar sihiri da tsafi. Wato bai samu ƙarfi na iya sarrafa mulki da sarrafa dabbobi da mutane da iskokai da iska da aljanu ba, wai sai ta hanyar tsafi da sihiri. Wannan shi ne ƙarairayin da Yahudawa suka koma suna aiki da shi. Allah Maɗaukakin sarki sai ya ƙaryata waɗannan shaiɗanu game da abin da suke faɗa game da cewa Annabi Sulaimana matsafi ne. Allah ya ce ƙarya suke. Annabi Sulaimana da ɗai bai taɓa tsafi ba, bai taɓa sihiri ba, sai dai shaiɗanu ne suka kafirce wa Allah, suka koma suna tsafi suna sihiri. Domin karanta tafsirin waɗannan ayoyi, mun ji ma'anarsu a taƙaice, sannan mun tattauna game da fa'idodi da darussa da ayoyin suke kunshe da su, a inda muka yi bayani game da menene haƙiƙanin sihiri. Sannan muka bayyana cewa sihiri gaskiya ne, akwai sihiri, sai dai hukuncinsa haramun ne koyansa da koyar da shi a musulunci. Sannan mun ji abubuwan da malamai suka tattauna game da ma'anar wannan ayar dangane da tafsirin da aka samu ƙarƙashin ma'ana ta Haruta da Maruta, a inda muka ji cewa abin da yake daidai, Harutu da Marutu sunaye ne na wasu wato mutane guda biyu ko wasu sarakuna guda biyu, ba sunaye ne na mala'iku, wato ba mala'iku ba ne ba. Allah bai saukar da mala'iku don su yi tsafi ko su koyar da sihiri ba, ballantana su yi kafirci, balle su yi shirka, ballantana har su riƙa tsoratar da wani cewa wai su fa fitina ce, kada ka kafirce. Mun ji cewa wannan maganar ita ce maganar da shi Profesa Hilali ya tafi a kai, kuma ita ce maganar da ya fi natsuwa da ita, kuma ita ce daidai insha Allah ta'ala. To sannan mun yi bayani game da hukuncin koyon sihiri da koyar da sihiri da abubuwan da suke shiga ƙarƙashin abin da ake kira da sihiri, kamar wato rufa'ido, sihirin rufa'ido ko sihiri na wankin ido ko bugun ƙasa ko duba ko duk wani abu da ke shiga ƙarƙashin wato abin da ke ɗaukar hukunci na sihiri, tun daga abin da ya shafi duba ko kuma amfani da kara-kara ko amfani da wasu rumus ko wasu abubuwa waɗanda ake amfani da su don a gano sa'ar wane ko alherin wane ko a gano tauraruwar wane ko wane wato abu kaza da zai bai da albarka a cikinsa. Wannan duka yana daga cikin abubuwan da suke tsafi ne, sihiri ne, kuma kafirci ne. To sannan mun tattauna game da abin da ya shafi wato camfi. Camfi yana daga cikin abubuwan da ke shiga cikin ƙarƙashin tsafi da sihiri, kuma camfi kafirci, kamar yadda ya zo a cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wata asuba an yi ruwa a wannan daren da aka wayi gari, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce da sahabbansa.
Ya ce Allah maɗaukakin sarki ya ce bayina sun wayi gari sun zama kashi biyu, akwai waɗanda sun yi imani da ni sun kafirce wa taurari, akwai kuma waɗanda suka yi imani da taurari suka kafirce ni. Annabi ya ce wanda duk ya ce tauraruwa kaza ita ce mana ruwan sama, wannan ya kafirce mini, ya yi imani da taurari. Wanda duk ya ce mutirna bi fadlillahi, Annabi ya ce fadhalika mu'minun bi kafirun bil kawkabi. Wannan duk yana daga cikin abinda wato yake shiga ƙarƙashin wato sihiri, kamar yadda malam ya bayyana mana, ko abin da yake shiga cikin tsafi ko kuma dabo ko kuma wato bokanci. Shi yasa a cikin hadisin Annabi ya tabbatar da kafircin wanda duk ya camfi saukar ruwan sama da tafiyar wani tauraro ko kuma tasirin wani tauraro a sararin samaniya. Mun yi karatu mai tsayi game da haka.